Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Layya ko kuma in ce babbar sallah a nan wato babban birnin Yamai da kuma sauran sassa daban-daban na ƙasar nan, an gudanar da sallolin Idi da kuma wato yawace-yawace na sada zumunci tsakanin 'yan uwa da amina arziki. A jihar Agades, mai martaba Sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru ya yi amfani da wannan dama domin aika saƙo na gaisuwa ta barka da sallah ga duk illahirin musulmi na duniya kakab baki ɗaya, hasali ma zuwa ga al'ummar Nijar a wannan lokaci. Ga dai irin kalaman da mai martaba ya amfani da su domin aika wannan saƙo.
Muna barka da sallah ga al'umma ta Nijar duk gaba ɗaya. A safin gaba shugabanmu, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, da shugaban gwamnati da duka mambobi na CNSP, kuma da duka al'umma ta Nijar, wadda a wannan sallah muke tunani da juyayi ga sojojinmu da suke filin daga. Muna fata Ubangiji Allah ya ba su ikon tsare ƙasanmu kuma ya ba su sa'a bisa ga aikin da suke yi dare da rana. Muna kira ga malamai da al'umma da a ci gaba da addu'a domin wannan damana da muke ciki da wannan damana ce mai albarka kuma da albarka na abin da suke ɗauke da. Muna a ƙarshe barka da sallah ga al'umma na Nijar duk gaba ɗaya. Don a safin gaba al'umma na jihar Agadas. Wannan damana da ta tunkaro mu, zai bace bai ƙara kira ga jama'a, ga al'umma na a daure roƙon Allah domin ta zama damana ce mai albarka, damana ce mai amfani ga al'umma Nijar duk gaba ɗaya.
A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa a yankin jihar Damagaram an gudanar da shagulgullar ita wannan sallar kamar yadda za ku ji a cikin waɗannan rahotanni guda biyu na abokin aikin Mukasun Muntari, wanda ya samu wato isa a yankin karkarar Tsatsunburum da kuma Dungas don gani da ido irin yadda al'ummar da ke cikin waɗannan karkaru guda biyu suka gudanar da shagulgullar ita wannan sallah, hasali ma sallar Idi, a ƙarƙashin jagorancin magabata na bariki da kuma na gargajiya. Ga dai ƙarin bayani a cikin waɗannan rahotannin.
Ya zamanto al'ada ne a cikin wato wannan yanki na karkarar wato Tsatsunburum, duk sallah irin makamanciyar haka akan shirya alƙarya daban-daban waɗanda shagugullan suka soma tun jiya da dare har yau da safe, inda tururuwar al'umma tubarkalla maza da mata ta kwarara ta tafi babban masallaci domin ya raka'a biyu. Bayan kuma liman ya kammala wato wannan raka'a biyu tare da al'umma musulmi, ya yanka nashi ragon, sannan aka yi addu'a ta fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan tamu. Sannan kuma daga nashi wajen, ɗaya daga cikin wato tsahin 'yan majalisar dokoki, Malam Sanusi Mareni, ya yi godiya da kuma fatan alheri da shi da dukkan sauran magabata wato na bariki da na gargajiya zuwa ga mai martaba Chef de Groupement Peul wato na Tsatsunburum, wanda Allah ya ba husa'ar shirya irin wannan alƙarya duk shekara don girmama irin wannan sallah ta layya da dai sauran wato salloli daban-daban a cikin ƙasar nan tamu. Daga nashi wajen, mai daraja Chef de Groupement Peul wato na Tsatsunburum, Lamido Yahaya Ibrahim, ya nuna cewar wannan wuri ne da ya kamata mu ƙarfafa addu'a domin fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, sannan ya ba magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, wato sa'a da kuma ƙarhin gwiwa na ganin yadda zai tafiyar da ƙasar nan tamu cikin tsanaki, cikin kwanciyar hankali, kuma Allah kare mu gabaki ɗaya daga dukkan waɗansu mahassada, dukkan waɗansu maƙiya waɗanda ke neman tada zamna tsaye a cikin ƙasar nan tamu.
Kuma ina yi ma jama'a godiya gaba ɗaya, ina yi musu barka da sallah. Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Situation, yanayin da ƙasa take ciki da kore shi, abin da muka saba yi ne muka addu'a Ubangiji Allah ya kwantar mana da hankali. Ubangiji Allah ya ba magabatan mu ƙwarin gwiwa, saboda mun san sare aikin ba kaɗan ba ne ba, amma muna taya su da addu'a Ubangiji Allah ya inganta musu. Shugaba Abdurrahman Tchiani, da sunan karkarar tsalumun gaba ɗaya, mutanen tsalumun suna yi ma barka da sallah kuma suna yi ma fatan alheri.
Mu sanar da ku haka, an yi fatan Allah maɗaukacin sarki ya ƙara tabbatar mana da damuna mai albarka. Sannan dai kamar yadda aka saba al'ada, mai daraja Chef de Groupement Peul na Tsatsunburum ya kewaya tare da fadawan shi, makaɗa da dai sauran mahalba daban-daban cikin gari, musamman ma domin gaisuwar barka da sallah.
Zuwa ga wato ɗaukacin al'umma na wannan karkara. Sannan kuma ya kai wata ziyarar ban girma ga yan da abokan arziki, kamar misali wurin magajiya ta wato wannan masarauta. Tubarkalla, al'umma sun hoto da fifi domin yi masa barka da sallah, wanda ta gudana cikin tsanaki, cikin kuma karramawa da al'adu waɗanda aka gada tun kakannin kakannu a wannan gurfuman Pearl na Tsatsun Burum. Tun da safe, albarkacin wato wannan sallah, al'umma wato musulmi na garin Dungas sun shirya karatun Alkur'ani mai girma. Saboda haka, kafin ya tafi wannan masallacin Idi, mai daraja Chef de Canton wato na Dungas ya kasance a wannan wuri inda aka yi addu'a ta roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, sabon arziki, wadata da yalwa ga baki ɗaya a cikin ƙasar nan tamu a ko'ina, gabas da yamma, gusum da arewa. Sannan kuma Sani Muhammad wato Mansur Adam, mai daraja Chef de Canton wato na Dungas, ya kwarari wato hanya cikin kaɗe-kaɗe da rere bayan an yi hawa na dawakai da sauran abubuwa da gada tun kakannin kakannu wato na al'ada na wannan yanki har babbar masallacin Idi, inda a can ne tubarkalla nan ma tururuwar al'umma musulmi da magabata na bariki da na huskar gargajiya da magada annabawa wato malamai daban-daban aka samu aka yi raka'a biyu a ƙarƙashin jagorancin babban limamin Juma'a na wato Dungas. Bayan haka ya yanka nashi ragon, nan ma kuma aka yi addu'a ga ƙasa ga baki ɗaya, ga magabata na ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. An yi fatan Allah kare ƙasar nan tamu daga dukkan waɗansu maƙiya, sannan ya ba sojojin ƙasar nan tamu galaba game da kokowar da suke don ƙara shinhuɗa kwanciyar hankali a ko'ina cikin lungunan ƙasar nan. A ƙarshen wato wannan sabga, mai girma Chef de Canton wato na Dungas cikin kaɗe-kaɗe wato da rere ya nuho fada bayan ya yada zango a huskar wato bariki, musamman ma a prefecture, tare da makarabansa da sauran jama'a gabaki ɗaya, inda aka yi gaisuwar barka da sallah ga 'yan wada bakan na arziki, tare da fatan Allah nuna mana baɗin baɗaɗa lamun lafiya. Tsawon wato rabin awa tubarkalla biskan wato wannan hanya, Chef de Canton na Dungas ya dawo fada. A nan ma fada tubarkalla bayan an buga tambari su uku, an shiga kuma cikin kaɗe-kaɗe da raye-raye, inda tubarkalla magada annabawa, malamai, zuwa abin da ya shafi wato waɗanda Allah ya sa magada ne na wannan masarauta, lawannai zuwa wato fadawa da mayaka da 'yan kaɗe-kaɗe daban-daban, aka ci gaba da gaisuwar barka da sallah da sauran kaɗe-kaɗe daban-daban na girmama wannan rana, tare da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar mana alherin da ke ciki ya kuma kaɓe mana afatin da ke ciki. An yi fatan kuma Allah nuna mana baɗin baɗaɗa lafiya.
Sai mu karkare waɗannan labaran da kuma wannan rahoto daga jihar Damagaram dangance da wani ƙoƙari da matasan jihar suka yi, musamman ma na nan babban birnin Damagaram, inda a ranar shekaran jiya suka yi wani kira na musamman na a zo a ba da jini domin taimaka ma marasa lafiya mabukata da ke kwance a asibitin birnin Damagaram. Ga dai ƙarin bayani a game da wannan aiki na tawahi daga bakin wato Ismailu Usman da ya aiko mana wannan rahoto.
A nan cibiya ta jiha wadda take kula da maganar ba da jini CRTS, a nan ne aka gudanar da wannan shagulgula na wannan sallah, wanda ƙungiyoyi na matasa na jihar Damagaram suka ka tasu gudunmuwa domin taimaka ma 'yan uwa wanda suke buƙata a wannan lokacin. Gama ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin shugabanni na gungu na matasa kamar haka.
Kuma muna kira zuwa ga duka 'yan uwa maza da mata musulmi game da wannan harka ta ba da jini, kowa ya yi ƙoƙari a kula da taimakawa, saboda wannan abin taimako ne fa, taimakon kai ne. Saboda ba da jini kowa ya san muhimmancin shi, babu wanda bai san shi ba a yanzu. Uwayenmu malamai sun yi bakin iyakan nasu ƙoƙari, faɗakarwa dai sun yi ta ba dare ba rana, kowa ya san menene ba da jini. To alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai, kuma kun gani mun gayyaci yan uwa.
Daga nashi waje, babban jagora na wannan cibiya ta ba da jini ta jihar Damagaram, Ɗan Lele Bori, ya nuna jin daɗin shi da wannan gudunmuwa da matasa suka kawo kamar haka.
Murna muke yi tunda kun san jini shi abu ne wanda kowane lokaci neman shi ake yi. Adadinmu na yau da kullum kullum wajen salka 75 muke rabawa. Kenan in wannan ya zo da kai tsaye suka ba da duka aka ɗauke aka ba da shi kenan, kuma dai babu. Kenan shi ya sanya wani lokaci dole ne mu kanmu muke yin taka tsantsan bisa ga irin wannan ayyukan.
Muke ɗan ware wani ɗan kaso wanda za mu ajiyewa kamar aikin gaggawa.
Mu tunatar da ku ba da jini ga duka al'umma ya zamanto ceton rai, don wanda ya ceci rai shi kuma Allah zai bashi sakamako a gobe kiyama.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, baro arzika a nan tahi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya na gabatar da wannan shiri kamar yadda kuka ji kuka gan shi.